Gwamnatin jihar Kano ce ta gurfanar da matashin mai shekaru 35 da tuhumar kisan kai ƙarƙashin sashi na 221 na Penal Code bayan jami'an 'yan sanda sun kammala gudanar da bincike. Lauyoyin gwamnatin jihar Kano sun gabatar da shaidunsu guda uku da suka hada da mijin marigayiyar da kuma budurwar wanda aka yanke hukuncin da jami'in ɗan sandan da ya gudanar da bincike, har ma da faifan bidiyon da wanda ake zargin ya amsa laifinsa, sai kuma shaidun nuni guda bakwai da lauyoyin gwamnatin suka gabatar. Daga ɓangaren wanda aka yanke hukuncin, ya kare kansa a matsayin mai bada shaida. Mai shari'a Justice Farida Rabi Danbafa ta ce kotun ta gamsu da hujjojin da lauyoyin gwamnatin Kano suka gabatar, don haka ta samu Sha'ibu Abdulkadir da laifin kashe Ruma bayan ya ɗaure ta sannan ya yanka ta da wuƙa. Bayan fitowa daga kotun, lauyan gwamnatin jihar Kano, Barista Kabiru Basira Aliyu, ya magantu.
Eh, wannan ba wai sabon abu bane ba, tunda normally dama idan daga ranar da aka ce an aiko da file daga wajen 'yan sanda cewar mutum ya aikata laifi, aikin lauyan gwamnati shine ya kalli wannan file ɗin, ya duba ya ga ina ce mafita, cewar akwai case ko babu case. To shi wannan case na Shaibu Abdulkadir, bayan an turo shi Ministry of Justice, SG na yanzu Salisu Muhammad Tahir ya ɗauki wannan file ya duba, inda aka tabbatar cewar in aka kawo shi gaban kotu za a samu conviction. Wanda daga baya, bayan an kammala dukkanin wasu shirye-shirye, aka gabatar da shi a kotu a ranar 23 ga watan 10 na shekarar da ta gabata, 2025, inda ya musanta tuhumar da ake masa ta laifin kashe wata da ake kira Rumaisa'u Shu'aibu. Wanda daga baya mu a matsayinmu na lauyoyin gwamnati mun kawo shaidu guda uku, wanda a ciki da akwai mijin ita wadda ta rasu da kuma budurwar shi wanda ya aikata wannan laifi da kuma ɗan sanda da ya bincike a kan wannan. Sannan mun gabatar da shaida ta nuni wanda ya kama daga bidiyo da aka yi wa shi wanda ake tuhuma da wannan laifi a yayin da yake tabbatar da aikata shi wannan laifin da ya yi, da kuma wukar da aka yi amfani da ita da sauran abubuwa dai. Alal akalla wajen shaidar nuni guda bakwai muka gabatar a gaban ita wannan kotu mai lamba 22 da take a nan Miller Road. Su ma ɓangaren masu kariya sun shiga abin da ake kira defense, inda suka gabatar da shaida guda ɗaya, wato shaidar shi Sha'ibu Abdulkadir, wanda a wannan lokacin ya tabbatarwa da kotu cewar yana cikin wannan gidan da aka kashe ita wannan matar, amma ya ɓuya, ba shi ya kashe ta ba, wani ne daban ya kashe ta. Inda kotu lokacin da ta zo za ta yanke hukunci a yau a ranar 24 ga watan 7 na shekara ta 2027, kotu duk ta yi analyzing na su waɗannan abubuwan da aka gabatar mata, inda daga ƙarshe ta ba da dalilanta na cewar ta kama Sha'ibu Abdulkadir da laifin kashe Ruma Sa'u Shu'aibu ƙarƙashin sashe na 221 na Penal Code Law na Kano State.
To sai dai mun yi ƙoƙarin jin ta bakin lauyan wanda aka yanke hukuncin, Barista Mustapha Idris, amma ba mu samu ji daga gare shi ba. Mijin marigayiyar, Ibrahim Muhammad, ya bayyana farin cikinsa kan wannan hukunci.
To yau alhamdulillah, alhamdulillah, yau kotu ta yanke hukunci daidai da abin da ya aikata. Yau kotu ta yanke hukunci. Na ji daɗi, farin ciki sosai ga bi mata hakkinta da aka yi. Na ji daɗi sosai.
A ƙarshe, mai shari'a Justice Farida Rabi Ɗanbafa ta bayar da dama ga dukkanin wanda bai gamsu da hukuncin ba zai iya ɗaukaka ƙara cikin kwanaki 90. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.